Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 39. Kazar da nake taunawa na haɗiye da ƙyar, da alama fa yau zan shiga hannun maza. Ya Allah, ban san me yasa tsoro ya shige ni ba. An ce first time da zafi, ni kuma har yanzu ina tsoron allura ma balle babbar sanda ta shige ni. Ban ma gama cinye abincin ba, na ji ya fita a kaina. Tattarawa na yi na kai kicin, ƙirjina na dukan tara-tara na wuce ɗakin Jalal. Riga da wandon pajamas dogo ne a jikina. Thank God da na duba cikin closet ashe akwai kayan bacci masu hankali, saɓanin wanda aka sako min a akwati sadda muke kwana a gidan Hajiya. Lokacin da na shiga ɗakin bai fito daga banɗaki ba. Zama na yi a kujera, kar ya fito ya ganni a bakin gado, irin ga nama ta kawo kanta bakin kura ɗin nan. Ina zaune sai na fara tunanin ko na koma ɗakina na canja kayan jikina ne, ko na je na sake wanka ne. Ina ta dibi-dibin ko in tashi ko kar na tashi har Jalal ya fito. Daga shi sai towel, don haka na yi saurin kawar da kaina na fara danna waya. Ina son sake kallon sa a inda yake tsaye gaban mirror yana shafa mai. Na dai resisting hakan kar ya kama ni. Na ci gaba da scrolling social media. "Zo ki shafa min mai a bayana." Sai da na kusa ƙwarewa don mamakin kalamansa. Daga shi sai towel fa. "Taso mana Ziyada," ya juyo yana miƙo min cream ɗin da ke hannunsa. Rarraba idanu na fara yi, ina tunanin kar na je taɓa mishi baya ya sake towel ɗin da ya ɗaura. Gashi ya yi wa towel ɗin ma ɗaurin sako-sako. Ni gaskiya ban shirya ganin komai ba. I'm innocent. "Please," ya faɗa da sigar magiya. Ba ni da choice, haka na miƙe na bar wayata a kan kujera na taho wajen da yake tsaye. Karɓan cream ɗin na yi a hannunsa, sai na ɗaga kaina ina kallon faffaɗan bayansa. Har yanzu akwai sauran ruwa a bayansa da bai gama bushewa ba. "Ka min tsayi," na faɗa da ƙyar. Tunanin kiss ɗin da muka yi ɗazu ne ya dawo mini. Ji nake kamar na nitse a bayansa, na yi ta absorbing ƙanshinsa. Tun farkon ganin Jalal, ƙanshinsa ne ya fara burge ni. Duk da haɗuwarmu na farko bai zo ta daɗi ba, amma har na je gida daɗin ƙanshinsa bai bar ni ba. Har yanzu kuwa ina da handkerchief ɗinsa guda biyu da na kasa mayar masa, suna cikin akwatin kayana da na haɗo daga gida. Lakutar hanci na yayi sannan ya zauna a bakin gado, sai ni ma na zauna a bayansa. Ɗan taɓa ni da yayi har ya igniting wani wuta a jikina. I think at this point I am ready. Na shirya ma buƙatarsa. Ban taɓa sanin ina buƙatar samun nutsuwar namiji a rayuwata ba sai yanzu da nake jin gaba ɗaya gaɓɓan jikina suna yearning ma jikin Jalal. Dukkansa. I want him. Lakuto cream ɗin na yi, ɗan kaɗan na fara mulmulawa a tafin hannuna. Ni ban san ana shafa mai a baya ba sai yanzu. Iya rayuwata ban taɓa shafa mai a bayana ba. Maybe lokacin da nake ƙarama dai Umma tana shafa mini, amma da girma na dai ban taɓa ko kwatanta shafa mai a bayana ba. A tunanina ma baya baya buƙatar a shafa masa komai tunda ba ganinsa ake ba. Da ka saka riga shi kenan. In dai ba bayan mutum ke zafi ba ya ce a shafa masa Robb ko aboniki ko a bakur saboda ya samu relief, mai zai sa a shafa mai a baya? Kuma da dare fa. To yau dai gashi aure ya sa na samu sabon ilimi. To wai daɗin ta ya yake shafawa ne? Ko haka yake zura hannu a bayan nasa, iya inda hannun ya kai iya nan za a shafa? To wannan ma ya shiga list ɗin amfanin miji. Kun gani ma wata rana sai na ce ya shafa min mai a bayana na ji yadda ake ji. A hankali sai na fara shafa masa saman bayansa, ina walking hannuna zuwa tsakiyar bayansa. All the while ina jin tsoro da kuma shauƙinsa. Da ba don tsoron da nake ji ba, da kwantawa kawai zan yi a bayansa mu jima a haka, ko kuma na kissing wuyansa da wajen kunnensa inda nake ganin wani tsillen ruwa yana dab da ɗiga wuyansa. Ziyada, focus, na saurin kwaɓar kaina tun kafin ya gane irin dirty tunani da nake a kansa. Sake lakato cream ɗin na yi don ƙasan bayansa bai samu ba. A hankali na fara shafa ƙasan ina ƙoƙarin avoiding kaiwa ƙugunsa daidai ɗaurin towel ɗin. "A bit down, sunshine," ya faɗa kamar ya san da gangan nake avoiding wajen. Ina shirin janye hannuna daga wajen bayan na kai ƙarshen bayansa, sai ya sa hannunsa a kan nawa ya sake yin ƙasa da shi sai da yatsata ta tsakiya ta ɗan shiga matse matsin mazaunansa. "Ki cika ladarki." Kasa magana na yi saboda gaba ɗaya na rikice.
Wannan shine as far as taɓa jikinsa da na yi tun da muka yi aure. Lokacin da ya miƙe daga gadon, rintsa idanuna na yi don a tunanina kwance towel ɗin zai yi. Sai da na ji iskar tafiyarsa sannan na buɗe idanuna. Lokacin da ya fito daga closet har ya saka kayan bacci. Wani short ya saka da t-shirt kalar grey ko ash ne ma? Kai, kalar tokar da ta yi baƙi dai. Zan wuce ɗakina, na faɗa da ƙyar tunda na gama aikin da ya saka ni. "Sunshine, a nan za ki riƙa kwana," ya faɗa babu ƙofar yin musu. Ganin shi ma shirin bacci yake sai na ce bari in shiga banɗaki. Mamaki ya kama ni ganin yauƙi a ƙasa na, na shiga uku, ba dai ina cikin jarababbun mata ba. Daga shafa masa baya sai gashi na jiƙe. An ce baka sanin ƙarfin sha'awarka har sai ka gwada. To Allah kada ya sa na kasance cikin jarababbun mata. Bayan na tsaftace jikina sai na dawo na kwanta ɗan nesa da shi. Tab ɗinsa yake dannawa a lokacin. Kwanciya ta na yi ina jin zuciyata na pounding kamar zai fasa ƙirjina ya fito. Ban san fate ɗina ba a daren nan. Ko ma ya ne dai a wannan dare na shirya sallama wa J zuciyata da gangar jikina. Ko da ba zai karɓi zuciyata ba, ni dai na riga na sallama masa ita. He owns my heart. Babu kowa a zuciyar sai shi kaɗai. Ina cikin wannan tunanin na ji shi a bayana. Ya saka kanshi a wuyana. Numfashinsa na sauka a wajen na ji wani tsut jikina ya amsa. "I want to kiss you again, Sunshine," ya faɗa yana juyar da fuskata. Saman lips ɗinsa na sauka a kan nawa, na amshe nashi. I want to kiss him too. "I'll make you happy this night, Sunshine," ya faɗa bayan ya ɓalle button ɗin rigar bacci na guda ɗaya. Sake kissing ɗina ya gently sannan ya ce, "Tafiyar gaggawa ta kama ni zuwa Lagos gobe." Lokacin da ya gama ɓalle buttons ɗin rigana sai ya ƙurawa ƙirjina idanu. Shegu su ma har sun wani mimmiƙe kamar dama jiran Jalal ɗin suke. Hannunsa ɗaya ya sa ya fara shafa ƙasan wajen kafin ya kai yatsarsa kansu yana ɗan lailayawa. Wani daɗi ya ziyarce ni da ya fara hakan. Ashe ba nan ne ƙololuwar daɗin ba sai da bakinsa ya kai wajen. "Idan na dawo daga Lagos, I want to have you, Ziyada. All of you." Wani yawu na haɗiya ina jin ma'anar maganar na sauka mini. Gashi gobe zai tafi Lagos ya bar ni ni kaɗai a ƙaton gida da kewarsa. Sake kafa kansa ya yi a wajen ya saka hannunsa ɗaya cikin pyjamas ɗina sai da na kusa shiɗewa da hannunsa ya goge clit ɗina. Thank God bana barin gashi a wajen. Shaving nake yi amma ana saura kwana 2 aurenmu na siyo Veet na kwashe komai da ke na ɗan kwana 2 da yi har ya ɗan fara tohowa kaɗan. Which makes me ticklish lokacin da hannunsa ya fara shafa saman wajen. "Zan dawo Wednesday da dare ko Thursday morning." Ya ɗago kansa ya kissing goshina then saman hancina. Sai ya sake cewa, "Until then, think of me every night, Sunshine." Har ya zare min komai ban Musa masa ba. For the first time, mijina ya ga sirrina. Kasa kallonsa na yi a haka. It feels strange, kamar bai dace ya ganni a haka ba. At the same time kuma it feels beautiful sanin cewa a ƙarƙashin inuwar aure muke. Duk da kunyarsa da nake ji, hakan bai hana ni jin tsananin buƙatarsa ba. Ya fara yi min wasu abubuwan da a da ban san suna iya susutar da lissafin mace ba sai yanzu. Wannan mijin baturiyar ya iya sarrafa mace. A take kuma sai na fara jin wani kishinsa da haushinsa. Kenan haka yake kafa wa baturiyar matarsa kai? Wayyo! "Take it easy, Ziyada, wannan bai shafe ki ba. Duk abin da ya yi da baturiyarsa babu ruwanki a ciki," na kwaɓi kaina. A yanzu da muke tare shi nawa ne, ni kaɗai. Ranar Laraba ko Alhamis idan ya dawo zan masa shiri na musamman. Zan ba shi natsuwar da bai taɓa samu a wajen wata baturiya Cassandra ba. Na kwanta a jikinsa cike da kunyarsa da kuma wani sanyin daɗi da ya fara shiga ta. Ɗaukar remote ɗin AC ya yi, ya rage saboda ya lura sanyi nake ji. Abin da Jalal ya min ya sauke min duk wani gajiya da ke tattare da ni. Na ji wani relief ya sauka min. Na rufe idanuna ina shaƙar ƙanshin mutumin da nake matuƙar so. Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Akwai alamun aurena da Jalal zai zame min alkhairi. Mutumin da ya daraja ni yake faɗa da wani banza da ya yi ƙoƙarin ɓata mini suna. Mutumin da ya min abin da ban taɓa tunanin za a min na ji daɗi ba. Mutumin da nake fata a ce kullum na kasance tare da shi. Wannan mutumi shine silar farin cikina, shine silar samun natsuwata jiya da dare. A yanzu duk da Jalal bai furta yana sona ba, ni Ziyada na fahimci hakan.
Da asuba tuni na fice daga ɗakin Jalal na koma ɗakina bayan na ji shigarsa banɗaki. Bayan abubuwan da ya min jiya, ba zan iya haɗa ido da shi ba. Balle da wani idon zan fara wankan tsarki a banɗakinsa. Ina shiga ɗakina na saka key. Bayan na yi wanka na fito, sai na fara neman hand dryer a ɓangaren kayan kwalliya na. Kamar jiya na gani da nake gyara ɗakin. Ina gani na ɗauko na jona na fara busar da gashina. Dama haka matan aure ke fama, kullum kana cikin zuba ruwa a kai. Da na yi sallar asuba sai na zauna ina azkar. Can wajen ƙarfe 6 sai aka fara ƙwanƙwasa ƙofata. Na miƙe na ɗan kalli fuskata a mirror kafin na je na buɗe masa. "Shi ne kika gudu ko?" Ya faɗa yana lakutar hancina. Na sunkuyar da kaina ina murmushi. "Amarya, zan wuce." Na ɗago na kalle shi. Ya shirya cikin ƙananan kaya da wani baƙin blazer a sama. He looks so handsome. "Ba za ka tsaya ka karya ba? Jiya ma baka ci abincin dare ba fa." "Ban cika son karyawa da sassafe ba. Zan yi breakfast a Abuja kafin mu wuce." Na ɗan yi shiru, still dai ban ji daɗi ba. Ko da yake ko ni ma in ba yunwar dare ne ya tashe ni ba, bana iya karyawan ƙarfe 6 gaskiya. Karɓan jakarsa na yi, na bi bayansa muka sako ƙasa. Direbansa zai wuce da shi Abuja, daga nan zai hau jirgi ya tafi Lagos. A bakin ƙofa ya haɗe ni da jikinsa bayan na miƙa masa jakar. Sai na ji kamar in masa kuka kar ya tafi. Ya kissing ɗina briefly kafin ya juya ya fita. Daga ƙofa na tsaya ina kallon sa har ya je ya shiga mota. Sai da motar ta fita daga gidan sannan na rufo ƙofar falo na zo na zauna a kujera. Na naɗe ƙafafuna na rungume jikina har na fara missing ɗinsa. Na tuno darenmu na jiya, yadda ya bani kulawarsa. I'm missing him already. A wajen na ƙarasa azkar ɗina, sai daga baya na koma sama na cire hijab na kwanta. Ban tashi da wuri ba sai wajajen 10 saura ma. Kicin na wuce don na nemi abin da zan ci. Tea na haɗa na dawo falo na fara sha da cincin. Ina cikin ci sai na ji ƙaran doorbell. Na je na buɗe ƙofar ina tunanin wa zai zo mini da safe haka. Hassana ce, na buɗe mata ta shigo. "Amaryarmu, barka da safiya." Muka gaisa sosai, na tambaye ta Hajiya, ta ce lafiyar ta ƙalau. Ta ce min wai yallaɓai ne ya ce na yi mata list ɗin abubuwan da nake so za a kawo anjima. Na je na ɗauko biro da jota a sama, na dawo na fara rubuta mata abubuwan da nake buƙata. Ta karɓi list ɗin ta tafi. Bayan fitarta sai na ga text ɗin Jalal wai yanzu jirgin su zai tashi. Na masa reply da addu'ar Allah ya sauke su lafiya. Da na hau sama sai na shiga ɗakin Jalal na fara gyarawa. Da azahar sai ga kiran Fati. Na ɗauka muka gaisa sama-sama. Ta ce wai yaushe zan fara shiga makaranta, an ba da assignment har biyu, kuma wai ta ji supervisor ɗina yana neman 'yan group ɗinmu ranar Monday. Na mata godiya na ce ina nan shigowa school ɗin in Allah ya yarda. Daga maganar makaranta kowa ya ja ya shiru, ƙarshe ta min sai an jima, na ajiye wayata. Ban taɓa hasaso wai za a kawo lokacin da ni da Fati za mu fara taka tsantsan da juna ba. In ji 'yan kudu suka ce na so life be. Bayan na yi sallar azahar sai na sauko ƙasa, kamar haɗin baki ina saukowa Hassana ta danna doorbell. Da na buɗe mata sai ta ce min da direban Hajiya take. Na ce mata ba matsala ya shigo don jilbab ne a jikina dama. Haka suka fara shigo da manyan ledoji da kwalaye. Da suka gama shigo da su, na yi musu godiya, na ja Hassana gefe na ce ta jira ni. Na shiga kicin na haɗo musu cincin da diblan da nama a leda. Na ce ta bawa direban Hajiya ɗaya ta ɗau ɗayan, ta min godiya ta fita. Bayan fitar su da na koma kicin ɗin sai riƙe ƙugu na yi ina tunanin ta ina zan fara da tulin kayan da suka kawo mini. Da ke ina jin yunwa sai na ce bari in yi ta ciki na tukunna, ba abin da zai min sauƙin dafawa shaf shaf sai indomie. Na ɗau attaruhu da albasa cikin kayan miyan da aka kawo, na yanka na fara haɗa noodles ɗina. Har da fasa sardine guda ɗaya don ba zan iya tsayawa soya ƙwai ba. Da na gama haɗawa zama ne na fara ci a cikin tukunyar. Ni dai gani a babban gida, amma ɗabi'ar 'yan ghetto bai bar jikina ba. Ina ci ina lissafin yadda zan yi da kayayyakin da aka kawo. Da na gama cin abincin sai na wanke tukunyar na mayar inda na ɗauko. Wai wai wai, yanzu ni nama zan fara gyarawa ko kifi ko kuma kayan miya ko kuma fruit da aka lodo mini. Haka dai na fara cire kayan daga ledojinsu, wanda za a saka a ziploc a sa a freezer na sa, wanda za a kai su store na kai su. Ko da yake 'yan IG pantry suke cewa ba store ba. Da ke Jalal baya nan sai na yi stew ‘yar kaɗan da miyar egusi na ajiye wanda zai min iya kwana 2 kafin Jalal ya dawo. Sai ranar Laraba zan zage na yi wa Jalal girki na musamman. Ban gama aikin ba sai kusan magariba. Hajiya ta kira ni da magariba muka gaisa. Ta ce min ya kwanan sabon gida, na ce mata alhamdulillahi.
Amma na yi missing ɗinta. Ƙarya. Mutum ɗaya nake missing, Jalal. Bayan na gama sallar isha kuwa, ko saukowa ƙasa ban yi ba, na je ɗakin Jalal na kwanta a gadonsa. Na rungume filo ina tuno moment ɗinmu na daren jiya. Kamar yadda ya ce na riƙa tunaninsa har ya dawo, to tunanin nasa ne ya cika mini kai. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.